Hadiza, ina miƙon miki sai ka ce wanda nake baki mugun abu saboda Allah.
Ai dama abin da na zata kenan, saboda Allah yanzu da Allah dan annabi mai gida da azumin ma shikenan sai ka je ka niƙo gari ka kawo, shikenan mu dai kullum ba mu da aiki sai cin tuwo. Azumin ma ba za a dan sabunta ba.
Hadiza, yanzu saboda Allah ina laifin garin tuwon nan. Shi fa garin tuwo ina ce shi ne fi komai sauƙi. Ki tuƙa mana ta zarce, idan an sha ruwa ki tuƙa mu ci, ki ajiye na ɗumame, in asuba ta sai ki ɗumama mai sahur. Ta zarce kenan ba.
Ai ka ji ka fa. A tuƙa kuma a sake ɗumamawa, ai wannan ai wannan da azumi ba za a dan sabunta abin da ake dan cin a dan canza cima ba. Ka wani baka ci ba kuma dare yayi ka ci tuwo kuma wai da asuba ka dawo ka wani sake ɗumame.
To yanzu saboda Allah, kin ga gyaɗa ce a gaban ki, shinkafa fara ga su duk kin jiƙa. Yanzu wannan ba kunun gyaɗa yake mana ba, shi ma tuwon ne.
Au yanzu na tsakaninka da Allah wannan abin lissafi ne? Wannan abin shi ma sai an sa shi a cikin lissafi, abin buɗe bakin. Kunun kawai da za a sha a ɗan gasa ciki shine abin sawa a lissafi, shikenan kawai dan an sha kunu shikenan sai a kawo min wani garin tuwo a bani.
To yanzu ni dai zan je in kawo miki daddawa da kuka mahaɗin wannan garin a tuƙa mana tuwo.
Ai baka san wani abu ba.
To
‘Ya'yanka za ka yi wa domin su za su je su kwaɗayi a maƙota. Ai baka sani ba ko ni idan da abin da nake so na ji ƙanshi zan iya tura yaran nan ce su je su roƙo min.
Ahir kin ga wallahi a cikin yaran nan nawa kar ki kuskura in ji yaro ƙwaya ɗaya ya je maƙota ko nan ko nan ya karɓo abin da ni na fi ƙarfinsa a gidana a zo ana ci mu a matsayin kwaɗayi.
To sai ka kawo musu magani a ƙasa.
In ko ta haka ta kasance sai na saba miki.
Magani a ƙasa, an ce da kare ana biki a gidansu ya ce in gani a ƙasa. Baka ba su ba, ba dole su je su kwaɗayi ba. Ha ba. Da wani lissafi yake min kamar shi zai tashi ya tuƙa min tuwon ki tuƙa ki kwashe ki wani yi ɗumame.
Salamu alaikum. Aha. Ai nace to mutumin nan na ji shiru. Nace to ko shi bai san an kira sallah ba ne ko haka ne zai zo haka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haba a kau. Ya za ka yi mun haka saboda Allah? Yau fa kwanan ka ɗai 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 har huɗu rabanka da gidan nan. Ka bani kawai sai almubazzaranci nake da kuɗi. Ka gani ne har da sayan lemo da kankana?
A lalle kuɗi sun sha wahala.
Aye?
Gaskiya.
Kaga abin da za a yi.
A yi haƙuri.
To.
Abin da ke faruwa a nan shine mutane ne suka yi min yawa.
Eh. To.
Jama'a fa ta ko'ina aka kawo zo ga kuɗinmu, zo ga kuɗinmu. Yadda ka san ɗan ƙaramin matashin banki haka aka mai da ni. Kai Allah kyauta.
Kaga abin da a yi?
To.
Ka yi maza maza, ka yi hanzari, ka zana mu wannan kuɗaɗen. Naira 13,000 ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To, ita ajiya, ajiya daɗi gare ta.
Eh.
Sai ran da ka zo ɗauka, to rannan za ka ji kawai farin ciki ya kama ka.
To saboda Allah.
Bukatar naka fa ina kyau san ya zo ƙarshe.
To, to, to.
Eh, ya zo ƙarshe katin naka sai dai ko dai in baka sabo kati a sai sabo ko kuma in ɗauko 'yan canjin haɗo kan kawo maka.
Eh. To yanzu kai in ban da kai a kawo, idan ka maido min da wannan kuɗi in yi mai da su. Kaga ka zana min sabon kati, ni kuma in ci gaba da zarara kuɗi. Kaga idan na daina zarara kuɗi a wajenka, sai in na tara kuɗi sun kai miliyan 1.
Eh. Yawwa! Yawwa ɗan gari, ai baka sani ba, yawanci da dama irin ku masu tara kuɗaɗe masu kauri da kauri, ai kuna da yawa.
Eh. Eh.
Yanzu wannan malam ya da barko.
Eh.
Da idan ga auna kuɗi a gurinsa, idan ga tuntsuro kuɗi, sai da ya haɗa kuɗi kai shekara 2 na yi.
To.
Yanzu jiyan nan na bashi naira 3,500,000. Na bashi eh.
Iya?
Wallahi ke ya ce ba zai je sai kayan shi abin noma ne.
To ai irinsu ake so.
Yawwa.
Ya yi farar dabara. Wato kaga idan ka biyo ƙyale-ƙyalen duniyan nan, ko ka biye wa wato bauta wa mata da iyali, ba abin da za ka tara.
A'a. Ai su mata ai dangin fulawa ne.
Ani ya burge ni.
Ai sun gaji wato a rene su. Ai kaga mu dole ɗin haka dole ɗin muke ɗan kashe musu kuɗin. Shi sa ake zaman lafiya. Ai wannan haɗo wannan haɗo wannan amma sai an yi dabara fa.
To shi kenan.
Masha Allah.
Da lakawu.
Alhamdulillah.
Ina fa godiya.
To sai ka aje wannan a hannunka. Eh, ka aje wannan a hannunka.
Yawwa, zan kawo.
Allah so ya yarda.
Na gode, na gode.
Yawwa.
Ina godiya.
Kuma muna wani abu ma idan Allah ya sa da.
Ina zan koma gida da sauri haka?
Amarya kenan. Wallahi ina so zan je gida ne daga nan kuma sai na ɗan biya ta majalisa ɗan gaisa da abokanai.
Ka dai san ana lockdown. To.
Banda abinki
In na zauna yanzu a gida ai sai abokanai na su ga kamar ko kin mallake ni ko irin matan nan ne masu hana mazajen su yau.
Allah dai ya sa iya gidan kawai za ka je, saboda ni ba na so ka je wannan majalisar ni ka banni ni kaɗai a cikin gida.
To yanzu ya kike so ai? In je gida?
Na fi so ka je gidan ka dawo don ni ba na son zama ni kaɗai a cikin gida. Gaskiya so nake in kasance kullum ina tare da kai, ina faranta ma zuciya a cikin gidan nan. Ba na so na ganka cikin damuwa.
Gaskiya yanzu na san na yi aure. To ba matsala, na gode da irin wannan hidima da ɗawainiya da ake min. Yanzu yanda za a yi bari in je gidan dawo.
To Habibi, dan Allah kar ka jima.
A'a ba zan jima ba. Ai wannan kalaman naki kaɗai sun isa sa na je na dawo da wuri.
To a dawo lafiya.
Fada.
Na.
Ya na ganka a kashin gida ma kai kake a kwance kawai.
Eh mana, to me ina zani?
Ba za ka tashi ka nemo mana, ka san dai fa gidan nan fa ko ƙwayar shinkafa babu a cikin gidan nan. Sai ka zo ka kwanta ka shingiɗe kawai?
Na fi kowa sani. Shi isa ma na zauna ai.
Kamar ya ina nake son ka je ka nemo yanzu an sha ruwa kenan, me za mu ci?
Eh, cikin ikon Allah ba mutane sun fi dubu haka suke rayuwa, mu ma haka za mu yi rayuwa irin tasu.
To dama sarauta Allah sai kallo. Amma dai abin da nake so da kai mala, ya kamata ka tashi ka je ka nemo mana abin da za mu ci, don saboda ba za mu zauna ba a kira sallah a sha ruwa muna zaune haka ba. Ka ce to shikenan.
Ba a fita to. Saka kowa sai ya ji a jikinsa ai.
Shikenan.
Eh, ta shafi mai abinci, ta shafi mai kananzir. Eh, maganin da yasa aka rufe hanya, maganin da yasa kowa zai ji a jikinsa. Kowa sai ya ji a jikinsa. Eh.
Shikenan, haka ka ce ko?
Na ma ai haka tun da tun ma nake faɗa.
Ci gaba da kwanciyarka.
Ta.
Kakka damu.
Ba ni kaɗai ta shafa ba.
To da na ce ke kaɗai ta shafa, ai dama duk mu ta shafa. Ha? Ko ya kwa.
Ƙafa da sauƙi. Alhamdulillah, baya wannan ɗumin da yake yi.
Amma fa Umma, maganar da ake yi kamar da ƙanshin gaskiya a ciki. Ina tunanin anya Sani ba auren nan yayi ba da gaske, saboda ina ta kiransa a waya ya ƙi ɗaga min waya har yanzu.
To ai ko ma menene ke kika janyo shi? Mutumin nan ko mu da muke surukansa yana taimaka mana da abin da za mu ci. Amma rashin godiyar Allah da rashin yarda da abin da kika samu, wai kika tafi maula.
To, ni dai Umma ina tunanin a tattara na a ɗauke ni a maida ni gidan mijina, in ya so in ci gaba da jinya na a can.
Kar ki janyo kanki abin da zaki zo kina da na sani. Idan kuwa har ya tabbata ya yi aure, to ya kamata a ce an tabbatar da matsaya. Idan ba haka ba, to igiyar aurenki yana rawa. Dan ba zai yarda a ce ki ci mutuncin matarsa ba.
Ni dai gaskiya Umma, kin san fa ina son mijina, ni ba na son duk wani abu da zai shiga tsakanina da shi.
A'a, kina son sa? To uban wa ya jawo matsalar? Eh, ni na je ne miki maular? Ka ji yarinya. Cire, ɗauke kafarki akan kafata.
Kai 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 kai.
Habibi na, Habibi na.
To.
Yanzu dai fita za.
To ke wannan ƙoƙarin hana ni tafiya neman abinci kike. Irin wannan kwalliya da kika tsala haka ai na so a ce sai an sha ruwa zaki min ita haka.
Kwantar da hankalinka. Ai in aka sha ruwa kwalliyar da zaka gani ba nan baka ga komai ba.
Ce za lalle gaskiya ne. Ah. Mutumiyar ce, bari mu ji kuma da me ta zo yau. Hello?
Haba Sani, wallahi har yanzu jin wannan maganan nake kamar a mafarki. Daga komawa ta gida jinya kawai sai dai in ji labarin kayi aure?
A'a tsaya mana. Ai aure ba laifi ba ne. Kuma ban yi haka ne don in ci miki mutunci ko don in tozarta ki ba. Na yi aure ne saboda kyautata sunna ta fiyayyen halitta. To ba matsala, ai muna tare ma da amaryar gashi nan za ku gaisa. To ba matsala.
Assalamu alaikum.
Allah ya wadare.
To maciyiya amana, sanninki.
Subhanallahi, me kuma na Allah wa dare na? Me ne miki na cin amana? Ni fa aure na yi raya sunnar Annabi. Ba wai na yi aure ne don wani abu ba. To Allah ya shirye ki. Allah ya shirye ki.
Haba Sani, ka rasa da wacce zaka min kishiya sai ƙawata?
Babbar aminiyata, wallahi Sani ka bani mamaki.
Me laifi dan na aure ƙawarki? Ƙawarki fa kika ce ba makiyarki ba, ba abokiyar gabarki ba. Dama dan ki ci mata mutunci ne kika sa ni na bata waya?
Yanzu fa Sani ka duba ka gani ko abinci fa ka daina kawo min fa. Ya kake so in sa raina kenan?
Na daina baki abinci? Ki taso ki zo gidanki ki buɗe ɗakin ki ki shiga, sannan ki je ki duba store abincin da kika tafi kika bari yana nan ko kuma baya nan. Ai ban hana ki abinci ba da kike cewa na hana ki abinci na yi wai.
Sani, haka ma za ka ce min?
Ka yi haƙuri. Allah ya wuce zuciyarka habibi na.
Da fatan dai ranki bai ɓaci ba.
Kar ka damu.
To na gode amarya.
Ai farin cikin ka nake so.
To ba matsala, bari mu ɗan je neman abinci ko?
To shikenan, Allah ya tsare.
To sai zuwa anjima.
A dawo lafiya. Allah ya dawo da kai lafiya.
Wannan dai shine abin da aka kawo.
Gari na gani na dawa.
Eh, ba abinci ba ne?
To ai ni wannan Alaji ko cefane kayo na kirki ka siyo kayan miya da nama da shinkafa tuwo kace in maka tuwo, ba zan yi tuwo da azumin nan ba.
Naman kai kike so in so miki?
Ah, to ka siyo min naman kan mana malam. Ka ji ka da wani zance.
Anya to ana kuma fa gano wani abin kike nufi da ni.
A'a. To kaman yaya ga gaskiya kai baka santa.
To kin san da yadda ne na samo wannan ɗin ma?
To ni ina ruwana da yanda kai ka samu. Kullum an magana ka ce wai an kin san da yanda ne na samo na dama can ban sanya akai kake nemowa ba, kuma haka yanzu ma ni ban sanya akai zaka nemo ba, ni dai kawai ka kamun.
Ko to ko za a canja ni in zauna ki tafi neman ke?
Ba wani canji, ai baka taba gani an yi haka ba kuma ba za a fara a kaina ba.
To haka za ku ki haƙura da abin da kika gani. To na gane. Ungo wannan.
Me ce wannan?
Ita ce kuɗin cefane.
Okay.
Sai da za a yi miya ta tuwo, miyar tuwo, a yi ta mai kauri don Allah.
Wannan ai sai dai in sai zoɓo in sha in an sha ruwa.
Ta ji magi. Ana zancen tuwo ake zancen zoɓo.
Ni ba zan yi tuwo ba, kai ka sa bakin kakan tuwo. In zaka nemo min abin da zan yi buɗe baki ka nemo min abin da zan yi buɗe baki malam.
To
Wannan wace irin rayuwa ce?
irin yadda na ga za a yi ita haka za a yi.
To wallahi da sake. Dan ba zai yiwu ba. Haka kurin? Haka ake aure?
To kin ga ko ki yi ko kar ki yi sai ki zaɓi abin da ya fiye miki ne. Ko zama ko tafiya ko kuma duk abin da za yauwa
A'a to ai ba sai ka faɗa ba. Dan ba zan iya wannan wahalar ba.
haka ake yin ta.
Kuma samun wajen za ka yi ka sake kashin gida ka kwanta? In an magana ka ce wai an yi lockdown an rufe gari an rufe gari. Ka ɗauko garin da ka kamun na yi magana ka ce ba haka ba. In ba za ka nemo abincin da za a ci ba wallahi sai dai a ta zama a cikin gidan nan haka.
Ni dai na kawo abinci sai ki san yadda za ki.
Kai ni fa auren nan fa wallahi haƙuri nake yi.
Au.
Dan ba zai yiwu ba gaskiya. Wallahi da sake in canja za a yi sai dai a sake, gaskiya ba zai yiwu ba. Rike ₦50 ɗinka ungo. Rike.
Mai gari ma ya daɗe da sakin matarsa. Mai gari ma ya daɗe da sakin uwar gidansa wacce aka masa auren zobe. Saboda haka ba wani abu ne a ciki.